نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratu Ibrahim a wannan ɓangare na tafsirin mata. Za mu kuma tashi aya ta 18, matsalar ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون على شيء مما كسبوا ذلك هو الضلال البعيد.
Allah madaukakin sarki ya ce, matsalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kafirce mu ubangijinsu, a amaluhum karamadin ishtaddat bihi rih, ayyukansu kamar toka ne wadda iska ya tsananta a kanta, fi yawmin asif, a cikin wani yini mai guguwa, a cikin wani yini mai guguwa, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba su da ikon samun wani abu daga cikin abubuwan da suka yi. Zalika huwa dhalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa. Wannan aya tana bayani ne akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ayyukan kafirai da suka yi a nan duniya saboda Allah, to waɗannan ayyuka ba su amfanuwa da su da komi, don Allah bai karɓar aiki daga kafiri. Shi yasa wata rana Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani kafiri mai yawan ayyukan alkhairi da dukiyoyinsa, to ya mutu kafin zuwan addinin musulunci. Sai Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukan da yayi akwai wani aiki da ya amfane shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko kusa, duk ayyukan da yayi na alkhairi, sadaka, sadar da zumunci da sauran ayyuka, ba abin da ya amfane shi, saboda innahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, domin bai taba ce ma Allah ya Ubangiji ka gafarta mani ba, bai taɓa faɗan wannan ba. Da haka wannan aya tana bayani akan ayyukan kafirai da suka yi a duniya na jinƙai, sadaka, sadar da zumunci da sauransu. To wa'annan ayyuka ba su amfaninsu. Fuska ta farko kenan cikin fuskoki biyu na wannan aya, kamar yadda za mu zo mu ji. Fuska ta biyu, ayyukan da suke yi don cutar da musulunci, don katangance mutane daga addinin musulunci, don shiryawa musulunci makirci. To yana ayyukan ba su hana komi, musuluncin zai dore, zai ci gaba. Kamar yadda Allah ya ce, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu An sabilillah fasa yunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabu. Lallai wanda suka kafirta suna ciyar da dukiyoyinsu domin su katangance mutane daga addinin Allah. Allah ce da sannu za su ci da dukiyoyin, sannan su zama masu hasara, sannan kuma a rinjaye su. Da haka Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala yake cewa yukhbiru ta'ala an a'malil kuffari, Allah madaukakin sarki yana ba da labari akan ayyukan kafirai allati amiluha, waɗanda suka yi a nan duniya. Imma annal murada biha, ko dai ya zama ayyukan da Allah ke magana a nan, ko dai ya zama ana nufin ayyukan da suka yi allati amiluha, al'amalu allati amiluha lillah, ko dai ya zama shine wannan shine manufa, wato ayyukan da suka yi dan Allah, bi annaha fi dhahabiha wa butlaniha. Allah yana nuna waɗannan ayyukan yadda suke tafiya ba su amfanin mai su, ba su kuma sannan kuma misali sannan batattun ayyuka ne. Wadda mihlaliha kad mihlali arramat, wato tafiyarsu shekewarsu kamar shekewar toka ne. Alladhi huwa adaqqul ashiya wa akhaffiha, wanda ita kuma toka tafi komai rashin nauyi. Idza ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin 'asifin shadid al-hubub, idan iska mai tsanani na guga na abin nan, iska mai tsanani ya taso akan tokar, fa innahu, to shi wannan iska na guguwa da ya taso akan toka, la yubqi minhu shay, bai barin komi. Idan aka zuba toka a nan sai iskan guguwa ya taso da ƙarfin shi, to bai barin komi cikinta. Wala yaqdiru minhu wala yuqdaru minhu ala shay'in, ba iya samun komi cikinta wanda za a amfana da shi. Yadhhabu wa yadhmahil, to kaza ta tafi ta sheke ya zama ba abin da ya saura a cikinta. Fakadhalika a'malul kuffari, to haka ayyukan kafirai suke. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba su samun komai, ba su da ikon samun komai daga cikin abin da suka yi. Wala ala mithqali dharratin min, ko da misalin ƙwarar zarra cikin ayyukansu ba za su samu ba. La'annahu mabniyun ala al-kufri wat takdhibi, domin ayyukansu an gina su ne akan kafirci da kafir da ƙaryata Allah. Zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan ko shine bata mai nisa. Haithu batala sa'yuhum, domin ayyukansu gaba ɗai sun lalace. Wadda mahalla amaluhum, aikinsu kuma ya roshe. To wannan manufar farko kenan da ma'anar wannan aya. Wa amma wa imma annal murada bidhalika, ko ya zama abin da ake nufi da wannan, wato da wannan aya da Allah ya siffanta ayyukan kafirai da doka, a'malul kuffar allati amiluha, ayyukan kafirai da suka yi, liyakidu bihal haqq, domin su yi wa gaskiya yaudara, wato su katangance mutane daga hanyar Allah. Fa innahum yas'auna, domin su kafirai suna ƙoƙarin yin ayyuka, wa yakdahuna fi dalika, suna kuma iyakacin ƙoƙarinsu a cikin wannan.
Wa makruhum a'idun alaihim, makircinsu kuma yana komawa a kansu. Walan yadurru Allah wa rusulahu wa jundahu wama ma'ahum min alhaqqi shay'a. Ba za su cutar da Allah da komi ba, ba kuma za su cutar da manzannin Allah da komi ba, ba za su cutar da rundunar Allah da komi ba. Haka ita ma gaskiyar da wa'annan suke ɗauke da ita ba za su cutar da su da komi ba. To wannan shine ma'anar wannan aya da muka ji. Allah maɗauke sarki ya ce matsalar ladina kafaru bi rabbihim, misalin wa'anda suka kafirce mu ubangijinsu, a amaluhum karamadin, ayyukansu kamar toka ne, ishtaddat bihi rih, wanda iska na guguwa mai tsanani ya taso akan wannan tokar, fi yawmin asim, fi yawmin asif, a wani yini wanda yake mai tsananin bugawar guguwa. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba su iya samun komi cikin abubuwan da suka yi. Zalika huwa dhalalul ba'id, wannan shine bata wanda yake mai nisa. To haka ma yau muna jin ayyukan kafirai daban-daban. A ce kafiriwa ne ya yi tallafi ga ƙasashen Afirka, ko kafiriwa ne ya yi tallafi ga ƙasashen Asiya, da dai sauran ayyuka daban-daban a zamanance da muke jin kafirai sun yi su. To gashi Allah mai girma ɗaukaka yana ba da misalin waɗannan ayyuka ta ba za su yi amfani ba. Daka duk wanda ya kafircewa Allah ba zai amfana ba a nan duniya da ayyukansa na alkhairi. In ma ya amfana to iyakacin rabonsa kenan, amma a lahira bayi da komi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kafircin shi ya hana ya samu komi a wajen Allah Maɗaukakin sarki a lahira. Ko kuma ya zama abin da ake nufi da ayar shine abin da muka ji, makircin da kafirai suke wa addinin Allah, wanda ko yana da yawa. Kafirai makiya Allah kullum cikin makirce-makirce suke don su bice hasken Allah, amma ina wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirin. Wannan kenan. Sana Allah mai girma da haka ya ce alam tara kaifa alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ard.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ard, baka gani ba lalle Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya. In yasha, idan Allah ya nufa, yuzhibkum, zai tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan kuma ba abu ne mai buwayar Allah ba. Ita ma wannan aya kamar waccan tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Bayan dai Allah mai girma ɗaukaka ya faɗakar ya kuma sanar da cewa shi ne wanda ya halci sammai guda bakwai da ƙasai su ma guda bakwai bil haqqi, da gaskiya. Ma'anar da gaskiya shine dan a bauta mashi shi kaɗai, domin bautar Allah shi kaɗai ba shirka ita ce gaskiya. Kamar da Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Bautar Allah ita ce gaskiya. Abinda suke bauta wanda ba Allah ba Wannan bata ne. To bayan wannan bayani wanda ke nuni zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne abin bauta, don ba wanda ya sama, ba wanda ya ƙasa, ba wanda ya halitta sai shi Allah Maɗaukakin sarki kaɗai. Don haka shi kaɗai ya wajaba a bauta ma, a kaɗaita shi kuma da bautar, kada a haɗa shi da kowa, kada a haɗa shi da komi. To sannan Allah ya ce, in ya sha, idan Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai tafiyar da ku mutane daga doron ƙasa, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata sabuwar halitta. To wannan yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya share mutanen duniya duka, ya kau da su, sannan ya zo da wata sabuwar halittar daban wadda za ta yi mashi biyayya, ta yi mashi ɗa'a, ta kaɗe ta shi da bauta. Ma'ana farko kenan ga wannan aya, in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya share ku a doron ƙasa, ya zo da wata halitta daban. Ma'ana farko kenan. Ma'ana ta biyu, in ya sha, idan Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai tafiyar da ku, ya kakkashe ku gaba ɗaya, kowa ya mutu. Shine ma'anar tafiyar da ku. Wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da wata halitta sabuwa. Ku ɗin da ya kakkashe ku a duniya, to a lahira sai rayar da ku sabuwar rayuwa. To wannan ita ce ma'ana ta biyu ga wannan aya, kamar yadda za mu zo mu ji. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma wannan ba wani abu ba ne da zai buwaye Allah. Allah yana iya yin haka. Kuma Imamu Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya ce ayar da ta zo bayan wannan aya tana nuna haka. Sai ya zama wannan ma'ana ta biyu ita ce manufa. Iya sha, idan Allah ya ga dama, yuzhibukum, zai kashe ku, zai tafiyar da ku. Ma'ana tafiyarwa, zai kashe ku. Bayan ya kashe ku gaba ɗai, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da wata halitta sabuwa, wato ya sake halittar ku halitta sabuwa, ya mai da ku kamar yadda ya fare ku. Qala as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ya ce a wajen tafsirin wannan aya, yunabbihu ta'ala ibadahu, Allah madaukakin sarki yana faɗakar da bayansa, bi anna Allah khalaqa samawati wal ard bil haqq, cewa lallai Allah shine wanda ya kagi, shine wanda ya halicci sammai wato guda bakwai da kuma kasai guda bakwai, bil haqqi, dan gaskiya, wato dan abauta masa akan gaskiya. Ai liya'budahu al-khalqu wa ya'rifuhu, domin halittun Allah su san shi su kuma kadaita shi da bauta. Dan haka Allah ya yi sama da ƙasa, domin sama da ƙasa su ne manya-manyan halittu da suke nuni zuwa ga samuwar Allah da kuma cancantuwarsa ga bauta. Wa ya amurhum wa yanhahu, kuma ya halicce su don su bauta mashi, don kuma ya umarce su ya hana su, ku yi kaza ku bar kaza. Wal yastadillu bihima wa ma fihima, domin kuma su kafa hujja da halittar sama da ƙasa da abin da ke cikin su, alama lahu min sifatil kamali, ga abin da Allah ke da shi na sifofin kamala. Wali ya'lamu anna alladhi khalaqa as-samawati wal ard, domin kuma su san cewa wanda ya halci sammai da kasai, ala idamihima wa sa'atihima, tare da girman su, Da kuma yalwarsu, qadirun, lalle mai iko ne, ala an yu'idahum khalqan jadidan, mai iko ne ya sake halittar su bayan ya kashe su. Liyujazihim bi ihsanihim wa isa'atihim, domin ya saka masu da kyawawan ayyukansu da kuma munana. Wa anna qudratahu wa mashi'atahu la taqtasiru ala zalika, kuma ƙudurar Allah da mashi'arsa ba su takaita akan wannan ba. Wato ƙudurar Allah da mashi'arsa ba su takaita akan halittar sammai da kasai ba. Don haka ya ce, in ya sha, in ya ga dama, yuzhibikum, sai ya tafiyar da ku, wa yati bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa. Yahtamilu anna al-ma'ana, wannan aya ta cewa zai tafiyar da ku, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi qaumin ghayrakum, in ya ga dama sai tafiyar da ku, wato ya share ku a doron ƙasa, sai zo da wasu mutane daban. Yakununa atwa'u lillahi minkum, wa'anda suka fi ku yi ma Allah madaukakin sarki biyayya. Shine ma'anar farko cikin ma'anoni biyu na wannan aya, kamar yadda muka ji. In Allah ya ga dama sai ya share ku a doron ƙasa, ya zo da wasu halittu na daban wa'anda ba ku ba, wa'anda kuma sun fi ku da'a da biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wa yahtamilu an yakuna al-murad in yasha yufnikum, in Allah ya ga dama, a ma'ana ta duke nan ga wannan aya, in Allah ya ga dama sai ya karar da ku a bayan ƙasa, wato ya kashe kowa. Thumma yu'idukum bil ba'thi khalqan jadidan, sannan ya sake maku sabuwar halitta idan alƙiyama ta tsaya. To wannan ita ce ma'ana ta biyu ga wannan aya. Wa yadullu ala hadha al-ihtimal, kuma wannan ma'anar abin da ya zo baya yana nuna ta, ma zakarahu ba'dahu, abin da Allah ya ambata bayan wannan aya yana nuni zuwa ga wannan ma'anar, cewa Allah mai iko ne in ya ga dama ya kakkashe ku gaba ɗai, daga baya ya mai da ku sabuwar halitta. Min ahwal yawmal qiyama, domin a baya bayan wannan aya abin da ya zo shine bayanin halayen tashin alkiyama. To tun da ambaci bayanin halayen tashin alkiyama bayan wannan aya da ya ce in ya ga dama ya tafiyar da ku ya zo da wata halitta, to ya nuna tafiyarwa a nan yana fa nufin kashewa. In ya ga dama zai kashe ku gaba ɗai, daga baya ya sake mai da halitta ku sabuwa. To wannan ma'anar ta fi dacewa da wannan aya akan ma'anar farko ta cewa in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, wato ya halaka ku gaba ɗai, sai ya zo da wata sabuwar halitta daban wadda ta fi ku. To wannan ma'anar ta biyu ta cewa in ya ga dama ya kashe ku sannan ya sake raya ku bayan tashin alkiyama, shi ya fi dacewa da ma'anar wannan aya saboda abin da zai faɗa a bayanta.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم ووعد وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa barazu lillah, za su bayyana ga Allah Maɗaukakin sarki, wato su halittun Allah ɗin gaba ɗayansu. Amma kafin wannan, cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ma zalika alallahi da aziz, wannan ba wani abu ba ne mai buwayar Allah na ya tafiyar da ku ya zo da wasu, ko ya kashe ku ya sake sabuwar halitta gare ku, bai da wuya ga Allah. Ai bi mumtani'in, ba abu ne wanda za a ce ba zai yiwu ba, bal huwa sahlun alaihi jiddan, wannan abu ne mai sauke ga Allah sosai. Kamar yadda Allah ce a wata aya, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, halittar ku da ta da ku bayan kun mutu kamar halittar mutum guda ne da ta da shi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Allah ya ce a wata ayar shine wanda yake farar halitta sannan kuma in ya kashe ta ya sake rayar da ita, ya sake mai da ita. Wa huwa ahwanu alai, wannan ma ya fi sauƙi ga Allah, mai da halitta bayan ya yi ta ya kashe ta, shi ya fi sauƙi ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya ce wa barazu lillahi jami'an, halittu za su bayyana gaban Allah gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce a wata ayar, qul innal awwalina wal akhirina lamab'uthuna ila miqatin ma'lum. Gaya musu mutanen farko da mutanen ƙarshe dukka za a haɗa su wuri guda. To shine Allah yake cewa a nan wa barazu lillahi jami'an, za su bayyana ga Allah gaba ɗaya, duk halittun Allah, mutane da aljannu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da kowa da komi, duk halittun Allah kaf Allah zai haɗa su wuri guda. To da za a yi haka, faqala du'afa'u lillazina istakbaru, masu rauni za su ce ma waɗanda suka yi girman kai, wato kafirai masu rauni za su ce ma manya-manyansu waɗanda suka yi girman kai suka kafirce ma Allah, inna kunna lakum taba'an, sai masu rauni su ce mun kasance mabiya gare ku, ku muke bi, ku ne shugabanninmu. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin kuna iya wadatar da mu daga wani abu daga azabar Allah? Abinda masu rauni za su ce ma manya-manyan kafirai shugabanni jagorori. Ƙalu, sai su manyan su ce, lau hadana Allahu lahadainakum, ai da Allah ya shirye mu da mun shirye da ku. Sawa'un alaina ajzi'na am sabarna, da haka duka ɗai ne gare mu, mun yi raki ko mun yi haƙuri, malana min mahis, ba mu da makubuta, ba mu da wani mai kuɓutar da mu daga azabar Allah. Wannan shine kafirai Za su dinga gaya wa junansu, waɗanda suka yi jagorancin kafirci da waɗanda suka bi su, ga abinda waɗanda suka bi za su faɗa. Kamar yadda Allah ya ce, "Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab." Gobe kiyama waɗanda suka bi za su barranta daga waɗanda aka bi. Irin wannan ya maimaitu a cikin Alkur'ani wurare da yawa, cewa ɓatattu sashen su zai barranta daga sashi, wato kafirai sashen su zai barranta daga sashi. Wurare da yawa a cikin Ƙur'ani Allah ya faɗi irin wannan, domin wannan ya zama faɗakarwa da tunatarwa da jan kunne ga bayan Allah gaba ɗai, kada wani ya sake ya bi wani akan ɓata. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, shi kuma shaydan sai ya ce bayan an yanke hukunci, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, sai ya ce wa makafirai, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maku alƙawalin gaskiya. Wa wa'adtukum, ni kuma na yi maku alƙawalin ruɗu. Fa khalaftukum, sai na saba maku, na zo muku da saɓanin alƙawalin Allah. Wa ma kana li alaikum min sultan, ban da kuma wata hujja, ban da wata hujja da na baku ta cewa abin da na ɗora ku a kai shine gaskiya. Ban kawo wani dalili ba, ban kawo wata hujja ba, illa an da'autukum fastajabtum li, kawai kiran ku na yi sai kuka karɓa mani, ba tare da wata hujja ko wani dalili ba. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ban iya taimakonku, kuma ba ku iya taimakona, ban iya ba ku wani agaji wanda zai taimaka muku ya fitar da ku daga azabar Allah. Ban iya taimakonku, kuma haka ba ku iya taimakona. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafirce ma tarayyar da kuka yi da ni can baya, kuka haɗa ni da Allah, kuka bauta ma Allah tare da ni, to na kafirce ma wannan shirkar da kuka yi. Inna zalimina lahum azabun alim, lallai azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan duka bayani ne na abin da zai faru gobe kiyama, wanda Allah yake gaya mana shi domin tausayi gare mu. Kafirai dai mabiya za su barranta daga waɗanda suka bi, wannan sai ya kasance gobe kiyama. Abu na biyu, shaidan wanda shine tushen sharri, shaidan wanda shine tushen kowace bata, kowane bata shaidan shine tushen shi, shi kuma zai barranta daga duk wanda ya bata, zai barranta daga dukkanin batattu, halakakku, kafirai gaba ɗai zai barranta da su. Qala Sa'di rahimahullah, wa barazu ayl khalaiqi lillahi jami'an. Imam Sa'di rahimahullah ta'ala ya ce, wato halittun Allah gaba ɗai za su bayyana gaban Allah dukkaninsu, hina yunfakhu fi sur, wannan ko zai kasance ne lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho. Fa yakhrujuna min al-ajdathi ila rabbihim, idan aka yi busa a cikin ƙaho sai mutane su fito, sai halittun Allah duka su fito daga cikin kaburburansu. Fa yaqifuna fi ardin mustawiyatin, sai su taru su tsayu Kan wata ƙasa wadda yake madaidaiciya, ƙa'an safsafa, ƙasa ce wadda ya ƙa'an safsafa, la tara fiha iwajan wala amta. Ƙasa madaidaiciya wadda babu tudu babu kware, don kowa ya bayyana a gan shi. Wai zuna lahu, za a bayyanar da halittun Allah ga Allah gaba ɗai. La takhfa minkum khafiya, ba wanda zai faku ga Allah, ba wanda zai ɓace ma Allah, kowa gashi nan ana ganin shi. La yakhfa alaihi minhum khafiya, ba wani mai ɓoyuwa da zai ɓoyu ga Allah. Fa idza barazu, idan suka bayyana, saru yata hajuna, to idan halittun Allah duka suka bayyana sai su koma suna jayayya. Kullun yadfa'u an nafsi, kowa yana neman ya kare kanshi. Wa yudafi'una ma yaqdiruna alai, kowa na iyakacin iyawarsa dan ya kare kanshi. Walakin anna lahum zalik, amma kash, ina kare kai zai yi amfani gobe kiyama? Wanda ya riga ya mutu yana kafiri mushriki, ba wani uzuri, ba wani kariya da zai iya ba kanshi. To bari ku zo ku ji yadda sashen su zai dinga ba da uzuri, amma uzurin da ba zai karɓa ba. Faƙalar du'afa'u, sai masu rauni, ai attabi'una wal muqalliduna, sai masu rauni su ne mabiya wanda suke bin shugabannin kafirci ido a rufe akan takalidi, sai su ce lillazina stakbaru, su ce ma wanda aka bi, wanda suka yi girman kai, wa humul matbu'una alladhina hum qadatun fi dhalala, su ne jagorori na bata. Inna kunna lakum taba'an, mu mun kasance mun bi ku, mabiya ne gare ku, ai fi duniya amartumuna bid-dalal, wato a duniya mu mabiyan ku ne, don ku umarce mu da bata, muka kuma yadda muka karɓa. Wa zayyantumuhu lana, kuka kayata mana bata. Fa aghwaytumuna, sai kuka batar da mu. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? To yanzu kam kuna iya wadatar da mu daga azabar Allah? Wato za ku iya hana Allah ya muna azaba? Ai lau mithqal zarratin, koda kamar mithqal zarratin ne, koda kamar ƙwarar burburwa ce, kuna iya kare mu daga azabar Allah? Qalu ai almatbu'una war ru'asa, sai shugabannin jagororin wa'anda aka bi sai su ce aghwaynakum kama ghawaina, mun batar da ku kamar yadda mu muka bace. Law hadana Allahu lahadainakum, da Allah ya shirye mu da mun shirye da ku. Fala nughni fala yughni ahadun ahadan, yau ba wani mutum ɗaya da zai iya kare wani mutum ɗaya. Sawa'un alaina ajzi'na, dan yau duka ɗaya yake gare mu, mun yi raki min al'azabi, daga azabar Allah muna raki saboda azabar Allah, am sabarna alayhi, ko mun yi juriya mun yi haƙuri da azabar. Malana min mahis, ba mu daida wanda zai kuɓutar da mu. Ai la malja, la malja naltaji'u ilai, ba wata mafaka da za mu je mu kare kanmu gare ta, mu fake, babu ta. Wala maharaba lana min azabillah, ba wata hanyar gudu da za mu guje ma azabar Allah madaukakin sarki. To wannan shine abin da zai kasance gobe kiyama tsakanin waɗanda suka bi batattu da kuma su jagororin bata. Gobe kiyama haka al'amuran zai kasance.
Wanda Allah ya ta maimaita wannan a cikin Alkur'ani kamar yadda muka ji wurare daban-daban. To bayan wannan jayayya tsakanin waɗanda suka bi da waɗanda aka bi akan kafirci, sai kuma Allah ya ce waƙala shaytanu, shaydan wanda shine tushen bata, shine wanda ya batar da kowa cikin waɗanda ya samu ikon batarwa. To sai ya ce shi kuma alladhi huwa sababun likulli sharrin yaqa'u wa waqa'a fil alam, wanda shi shedan shine sababin duk wani sharri da ya auku, da yake aukuwa a duniya gaba ɗaya. Mukhatiban li ahli nari, shi kuma shedan sai ya huɗu ba tai ga 'yan wuta, da wayanda aka bi da wayanda suka bi, sakamakon su gaba ɗaya ya zama wuta. Allah ya ebo su gaba ɗaya ya zuba cikin wuta. To bayan an zuba dukkanin kafirai a cikin wuta, sai shedan kuma ya zo ya tasa huɗu ba. Wa mutabarri'an minhum, yana mai barrantar da kanshi daga duk wani batacce, daga duk wani kafiri. Lamma qudiya al-amru, lokacin da aka kare hukunci, wa dakhala ahlul jannati al-jannati jannata, yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun narin nara, yan wuta kuma suka shiga wuta. To lokacin shedan zai yi wannan mugunya huɗu ba tashi, sai ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, ce jama'a Allah ya maku alƙawarin gaskiya, ala alsinati rusulihi, akan halsunan manzannin shi, falan tuti'uhu, amma ba ku mashi biyayya ba, wa ata'tumuhu, ba ku mashi da'a ba, falau ata'tumuhu, da ku yi mako Allah biyayya, la adraktumul fawz al'azim, da kun samu rabo babba. Kama ba ku yi ba, wannan ya kai ku wuta. Wa wa'adtukum alkhair, ni kuma na muku alƙawarin alkhairi cewa bi na shine daidai akan yaudara. Fa khalabtukum, sai na saba muku, ai lam yahsul, alkhairin da na yi muku alƙawarin shi bai kasance ba. Walan yahsul lakum ma mannaitukum bihi, duk gurace guracen na samu ku ba wanda ya amfane ku. Min al-aman al-batila, na gurace gurace batattu. Wa ma kana li alaikum min sultanin, bugu da ƙari kuma banda wata hujja, ai min hujjatin ala ta'yid qawli, da ne muku alƙawalin yaudara, alƙawalin rudu, banda wani dalili, banda wata hujja ta magana da na kawo muku. Illa an da'autukum fastajabtum li, kiran ku na yi kawai ko karɓa mani, ban ga muku wani dalili ba. Su ko annabawa da manzanni da Allah ya aiko sun zo muku da hujja da dalilai ko kibin su, ni kuma ban da wata hujja, ban da wani dalili wanda na kawo muku, kiran ku kawai ne ku karɓa. Ai hadhihi nihayatu ma indi, to yau kau wannan shine ƙarshen magana ta, wannan shine ƙarshen abin da ke wajena. Anni da'autukum ila rada ila muradi, ni na kira ku kawai zuwa ga manufata, wa zayyantuhu lakum, da kuma ƙayata maku da manufata, fastajabtum li, ko karɓa mani, ittiba'an li hawaikum li ahwa'ikum wa shahawatikum, kawai dan son zuciyarku da kuma shawarku kuka bi ni. Fa idza kana al-halu hadhihi bi hadhihi sura, to yanku haka abin yake, na kira ku ne kawai, na kayatar muku da barna, na kira ku zuwa ga barna, kun yadda kun bi. To tunda abin ko haka yake, ba wata hujja, ba wani dalili da na zo muku da shi, fala talumuni wa lumu anfusakum, to ka ku zarge ni, ku zargi kanku, domin ku kuka halakar da kanku. Fa antum sabab, Ku ne sababi. Wa alaikumul madar fi mujibil azab. Kuma yanzu gashi akan ku azaba take. Ga ku yanzu cikin wuta, ga ku yanzu Allah na maku azaba. Ma'ana bi musrihikum, ay bi mughithikum min ash-shiddati allati antum biha. Ni ba ni iya kawo muku ɗauki, ba ni iya taimakon ku. Ai bi mughithikum min shiddati allati antum biha, ba iya kawo muku wani ɗauki akan wannan tsanani da kuke cikin shi. Wa ma antum bi musrikhi, kuma ba ku iya kawo ɗauki, domin ni da ku duk ga mu cikin wuta. Shedan na cikin wuta yana yi wa kafirai wannan mummuna huɗu ba gobe kiyama. Allah kare mu. Kullu lahu qisqun min al'azab, kowannen mu yana da nasa rabo na azaba. Ni ina da nawa, ku kuna da naku. Dan haka ku sani, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafirce ma tarayyar da kuka yi da ni can baya. Ai tabarra'atu min ja'alikum li sharikan ma Allah, yau kam ni na barranta daga hada ni da Allah da kuka yi, kuka yi tarayya da ni da Allah, kuka hada ni da Allah, kuka bauta ma Allah, kuka bauta mani. Falastu sharikan lillah, ni kuma na sani a lokacin ni ba abokin tarayya Allah ba ne, amma ku ne da nuna maku akan yaudara, akan ƙarya, nace muku ni ma ku bauta mani, kuka bauta mani. Wala tajibu ta'ati, biyayyata ba ta wajaba gare ku, amma duk da haka kuka bi ni. Don haka Allah ya ce inna zalimina, lalle azzalumai, li anfusihim bi ta'ati shaytan, wa'anda suka zalunci kansu da bin shaytan, lahum azabun alim, lalle suna da azaba mai radadi, khalidina fiha abada, za su kuma dawwama a cikin wannan azabar har abada. Wa hadha min lutubillahi bi ibadi, wannan labari da Allah ya ba mu na gaibi, gaya mana abin da zai faru a gobe kiyama da Allah ya yi, lutufin Allah ne ga bayinsa. Allah yana tausayin mu, sai ya gaya mana gobe kiyama fa shedan da kuke bi kuke saba ma Allah, to zai yi bara'a, zai barranta da ku a gobe kiyama. An yuhadhirahum min ta'ati shaytan, wannan lutufi ne, tausayi ne na Ubangiji ga bayi, ne ya tsoratar da su yi wa shaytan da'a. Wa akhbara bi madakhilihi, sai Allah ya ba da labarin mashigar shaytan, yana da mashiga iri-iri ga dan adam dan ya batar da shi. Allati yadkhulu minha ala al-insan, mashigar da yake shiga ko yake bi ya shigar da dan adam a cikin bata. Wa maqasidihi fiha, da munanan manufofinsa. Wa annahu yaqsidu an yadkhulahu nira, cewa shi shedan manufarsa ya shigar da dan adam wuta. Wannan shine babban gurin shedan, ya ga cewa kowa ya shiga wuta. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, shine gurin shedan. To Allah yana tausayin mu, da haka ya ba mu labarin manufar shedan dan mu nisance shi. Wa huna bayyana lana annahu idza dakhala an-nar huwa wa junuduhu. Dan haka a nan Allah ya ba mu labarin cewa shedan gobe kiyama in ya shiga wuta da rundunoninsa da mutanensa da mabiyansa, annahu yatabarra'u minhum hadhihi bara'a. To lalle shedan zai yi bara'a da duk wanda ya bi shi, zai kuma kafirce mashi, zai ce mashi ai ba ni na saka ba. Wa yakfuru bi shirkihim, zai kuma kafirce ma shirkan mutane da suka yi da shi. Wala yunabbi'uka Mithlu khabir. Ta koga ba wanda zai baka labari kamar masanin labari, shine Allah madaukakin sarki. To gashi Allah ya ba mu labari cewa wannan abu da muka ji shi fa zai kasance gobe kiyama. Duk wanda ya bi shedan, duk wanda ya ma shedan biyayya, to lallai idan suka haɗu a cikin wuta gobe kiyama, shedan zai ce ba ni baka. Wa'alam anna Allah zakara hadhihi al-aya. Ka sani ya kai dan uwa musulmi, ya ke uwa musulma, Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan labari a cikin wannan aya, anna shaytana laysa lahu sultanu, cewa shaydan bai da wata hujja. Mun ji shaydan zai ce wa ma kana li alaikum min sultan, ban da wata hujja. Shaydan zai faɗa haka. Shaydan kenan bai da hujja kamar yadda Allah ya faɗa a nan. To amma kuma qala fi ayatin ukhra, a cikin wata aya Allah ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, hujjar shedan ta kasance ga waɗanda suke jibintarsa, walladhina hum bihi mushrikun, da waɗanda suke shirka da shedan, suke hada bautar su ta Allah da bautar da suke mashedan, to su yake da hujja a kansu. To idan an karanta wannan aya kuma an zo an karanta wannan, mutum zai ga a'a, ya abun yake haka. A cikin wannan aya da muka ji cikin sura Ibrahim, Allah madaukakin sarki ya ce shedan bai da hujja. Shi da kanshi shedan din ma ya faɗa, ya ce ban da wata hujja da na baku lokacin zan batar da ku, ai ban kawo muku hujja ba, ban kawo muku dalili ba. To mun ji wannan ya nuna kenan shedan bai da hujja wajen batar da mutane. Ta ma cikin wata aya sai Allah madaukakin sarki ya ce inna ma sultanuhu, hujja shedan kawai tana kasancewa alal ladina yatawallawnahu, akan waɗanda suke jibintarsa, walladina hum bihi mushriku, wanda suke shirka da shi. To ka gane ko ki gane babu cin karo tsakanin kore hujjar shedan da kuma abin da ya zo cikin wannan ayar na tabbatar da shedan yana da hujja ga waɗanda suke jibintarsa. Domin bayanin gashi kamar haka: fasultanul ladhi nafahu anhu, hujjar da Allah ya kore ma shedan ita, ya ce bai da ita, kuma shi shedan din ma ya faɗa da kai ne cewa bai da hujja. Duk wanda ya batar bai zo mashi da wata hujja ba. To hujja ita ce huwa sultanul hujjati wad dalil. Hujjar da aka kore a nan, aka ce shedan, Allah ya ce shedan bai da ita, shi ma shedan ya faɗa ya ce bai da ita. To hujjar dalili ce. Falaysa lahu hujjatun aslan, shedan bai da wata hujja wanda ya kafa wa mutane ya nuna musu abin da yake kiransu zuwa gare shi shine gaskiya. Alama yad'u ilai wa inma nihayatu zalika, kawai abin da shaydan yayi ba kan hujja ba, an yuqima lahum min ash-shubahi wat-tazyinat. Kawai abin da shaydan yayi shuba ya kawo, ya rude ka da rudu, ya kuma kayata maka saban Allah, amma bai kawo wani dalili ba. Ma bihi yatajarra'una ala al-ma'asi, da wato shine abin da kawai yayi amfani da shi, rudu, shubuhat, ƙayata ayyukan laifi. Shikenan mutane suka aminta, suka ci ayyukan laifi, suka ci ayyukan asha. Ba wai dan shedan ya kawo dalili ba. Kun ga sabanin annabawa, su annabawa Ba wani annabi da Allah ya aiko zuwa ga mutane face ya kawo dalili da hujja. Na farko, ayoyi wanda ake karantawa sun tabbatar da wannan manzo manzan Allah ne. Na biyu, ayoyi na gani ƙuru-ƙuru, kamar zuwa da sanda da Annabi Musa ya yi, kamar taguwa da sauran ayoyi da Allah ya ba manzanni. To bayan ayoyin karatu na cewa Allah ne ya aiko su, sun zo da abin da wani bai iya zuwa da shi, sai kuma ya kawo ayoyi hissiya, ayoyi da ake gani a fili, wanda hujjoji ne mai cewa lallai wannan manzan Allah ne. Da ba manzan Allah ba ne, da bai iya kawo ɗannan dalilai ba. Ta mashi shedan bai da irin waɗannan dalilan, rudu ne kawai ya zo da shi, ya ƙayata mummuna aka gan shi kamar kyakkyawa, aka bi shi aka saba ma Allah. To amma hujjar da Allah ya tabbatar da ita nan, ya ce shedan na da hujja ga waɗanda yake batarwa, shine malam ya ce wa amma sultanu allazi athbatahu, amma hujjar da Allah ya tabbatar ya ce shedan na da ita, fa huwa tasallut bil ighra ala al ma'asi, shine tasallut din da yake yi na rudu wanda zai sa mutum ya sa ma Allah, ya ta gwada maka mara kyau mai kyau ne, li awliyaihi, ga waɗanda suka jibince shi, ya uzuhum ila al-ma'asi azzan, yana zaburar da su zuwa ga yin laifi zaburarwa. Wahum alladhina sallatuhu ala anfusihim, kuma ga hakika su mutane waɗanda suka ɓace sanadiyar shedan ya ƙayata musu ɓata, asali ai su suka ɓatar da kansu, da su suka bi shi. Tunda Allah madaukakin sarki ya yi mana kashedi, ya gaya mana shaidan makiyinmu ne, shi ne wanda ya fitar da mahaifinmu da mahaifiyarmu daga aljanna, annabi Adam da Hawwa'u, shaidan ne ya fitar da su. Kuma Allah ya mana kashedi cewa to kawai mu saki yadda ya fitar da annabi Adam daga aljanna da Hawwa'u, to mu ma mu yi fahatara kan waya ya zo ya halaka mu. Waltihaq bi hizbihi, kuma Allah ya nuna mana kada mu bi shi, kada mu bi rundunar shi. Wal hada laysa lahu sultanun ala allazina amanu. Da haka Allah ya nuna a cikin Alkur'ani cewa shedan bai da wata hujja ga waɗanda suka yi imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suke kuma dogara ga ubangijinsu. To waɗannan shedan kan bai da hujja a kansu, da su sun yi imani da Allah, sun bi Allah, sun kuma kiyayi abin da Allah ya ce a kiyaya. Allah ya gaya masu shedan yadda yake, ya gaya masu makircin shi, sun san makircin, sun ƙi ruduwa da karkatar shedan da karkatawar shi, da ɓatar shi da ɓatawar shi, sun ƙi da su bi shi. Amma kafirai suka sun ƙi imani da Allah, sun ƙi biyayya ga Allah, sai suka bi shedan saboda hanyoyin da ya bi na ruɗu ya ruɗa su, sun ƙi su Allah biyayya, don haka suka ɓace. To wannan shine hujjar shedan ga waɗanda suke jibintarsa, wato ɗa'ar da suka yi mashi, ba wai wani dalili ba wata hujja ya kawo ba. Kai mutum ne yana so ya sheke aye shi, yana so ya abin da ya ga dama, shedan kuma sai ya zo ya nuna masa ga hanyoyi ya bi, ba tare da ya nuna masa dalili ba. To da duk wanda ya bace shi ya bace dan kanshi, wanda kuma ya shiryu ya shiryu ne domin biyan Allah da manzon Allah. Ina fatar Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu bin Allah da manzon Allah, ya kuma kare mu daga sharrin shedan. Sannan wannan Lokaci dama ce babba domin an ɗaɗɗaura shaidanu. Mutum zai ta ƙoƙari ya bi Allah a cikin wannan wata. Daga azumi sai ayyukan ɗa'a, sahur ɗa'a da biyayya, buɗe baki ɗa'a da biyayya, sannan ga dama ta samu kowa ya amfani da wannan. Ko da bayan ƙarewa wata azumin Ramadan, bayan an saki shaidan ya zama bai da iko a kanmu, mun riga mun saba yin ɗa'a da biyayya ga Allah. To Allah ya sa mu ɗore da ɗa'a da biyayya ga Allah har mu haɗu da shi. Kuma Allah ya kare mu daga sharrin shaidan wanda nan duniya batar da mutum, lahira kuma ya tahi an shiga wuta tare da shi, kuma ya ce wallahi ni ba ruwa na da ku, wallahi ban sa ku ba, ku ka sa kanku. To Allah ya tsare mu daga jin wannan mummunan huɗu ba ta shedan a cikin wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.